Kunya kuke wani in kuna yi haka, har ina shirin tambayar ka kuɗi, kuma yanzu ƙungiya ta mun haka, gaskiya ba zan yadda ba sai an bani kuɗi. A to kar ma ka sake ka shiga saboda irin mu. Ku babu ba, waye zai ba mu in ba ku ɗauke mana damuwar mu ba? So kuke mu dinga zuwa gurin wa'ansu mazan suna raina mana hankali sannan su ba mu. Hausa da aka ce mata sai aka ce ban da ƴan uwanku, shikenan ba za a bar ku ku yi zumunci da ƴan uwanku ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi za ka sani ne kuka. Dan Allah dan Annabi ka faɗa min da gaske ne ko ba da gaske ba ne? Ni fa zan fara ɗaukan abin serious kenan. Ni kare ka faɗa min gaskiya, wannan abin ni duk bayanan nan ba ni wallahi ba ganewa nake yi ba. Ya za a ce kai da sista naka ba za ka masa ihsani ba? Kenan za su ruguza faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za su haɗa sunnar, za su hana sunnar Manzon Allah. Ku tsaya ku yi tunani fa. Kenan ba za ka yi sadaka ba, ba za ka yi ihsani haka kawai ba. Kyakkyawan mu'amala fa da mutum sadaka ne. Kuma tsakanin ka da manzo Allah ma ya ce zuciya tana son mai kyautata mata. Yanzu kana tare da mutum, ai ba wai sai budurwa ko zo za ka ɗauka wai ka ba kuɗi ba, ba dole sai budurwa ba. Yanzu kawai akwai wacce kuke good time da ita, kawai za ka iya siya mata abu ka kai mata, kawai za ka iya tura mata credit 500, 1000, ba dole sai ka ɗauki cash kuɗi ka bata ba. Ai ihsani ne. Amma na ga mutane kawai ba sa abu da fahimta. Yanzu shikenan plus sister naka ta zo kawai tana neman kuɗi, ka ɗauka ka bata. So yanzu cousin ɗinka kawai ta zo ta ce kana tana son kuɗi, kawai ka ce ka fara mata wannan. Kar ka manta ba, akwai abubuwa da yawa da suke sa ƙimar mutum ta zube, kuma a ciki har da kuɗi. Ni ba wai wannan ɗin nawo ni wala gaba ɗaya ma yanzu sai yanzu ma ni na dawo ma ina ni wai da gaske ne wa ni dai ka faɗa min da gaske ne ko ba da gaske ne. Zan je in kama wannan shugaban na, kuma in ya sake na haɗu da shi wallahi sai na ci kuɗinsa na sati 2, na rantse da Allah. Kam ku bi ni a sannu, raina ya fara ɓaci. Raina ya ɓaci, zan yi wal mukalifata a cikin duniyar nan.